Jama'a, assalamu alaikum. Duniyar mutuwa kashi na biyu. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda mota ta dinga kundin bala da mu, ina ta kalmar shahada. Can sai ga wani mutum ya zo min cikin tsananin duhun da nake gani. Ya zo min da gemu fari fat. Ya ce da ni, "Ya kai ɗana, wannan ita ce ƙarshen rayuwarka, kuma na zo maka ne ina mai maka nasiha kafin ka haɗu da Ubangijinka. Hakika na san ka, kai mutum ne mai hazaƙa, kana son alkhairi, don haka da sannu zan maka wasiya da wata wasiya, domin Allah ne ya aiko ni wajenka." Sai na ce, "Menene kake so?" Sai ya ce, "Ka ce na yi imani da cross. Idan ka yi imani da shi, zan maishe ka ga iyalanka da yaranka, sannan in mayar maka da ranka. Ka faɗi haka da sauri, ba mu da lokacin tsaiko." Na san wannan shine shaiɗan. Duk da irin raɗaɗin da nake fama da shi na fitar raina, ban gushe da yarda da Ubangijina ba da Annabina sallallahu alaihi wasallam. Na ce masa, "Maza juya ka bani waje, ya maƙiyin Allah. Haƙiƙa na rayu musulmi, kuma da izinin Allah zan mutu akan haka." Sai fuskarsa ta canza, ya ce, "Ka saurare ni, ba za ka kuɓuta ba a yanzu face ka mutu ba nasare ko ba Yahudi. In kuwa ka ƙi, zan ƙara maka raɗaɗi kuma in ɗauki ranka." Na ce, "Rayuwa da mutuwa duk suna hannun Allah ne, ba a hannunka ba. Ni ba zan mutu ba sai akan musulunci." Sai fuskarsa ta yamutse. Shaiɗan ya ce, "Idan ka fitine ni ka ƙi bin umarnina, to ɗaruruwanka ba za su iya ba. Kuma ya ishe ni tunda na iya saka kana saɓa wa Allah da yawa, kuma kana keta iyakokinsa." Sai na ga ya kalli sama kamar ya hango wani abu da yake tsoro, sai ya gudu da sauri. Sai na yi mamakin saurin wucewarsa, kuma na yi mamakin menene abin da ya tsorata shi haka. Ban ɗauki wani lokaci ba, sai na ga wasu fuskoki baƙi a gare ni, masu girman halittar jiki sun sauko a gare ni, suka ce min, "Assalamu alaikum." Na ce, "Wa alaikumus salam." Sai suka yi shiru, ba su ce komai ba. Tare da su akwai likafani. Sai na san wannan ita ce ƙarshe ba makawa. Sai wani mala'ika mai matuƙar girma ya sauko, ya ce, "Ya ke rai natsatsiya, ki fito zuwa ga gafara daga Allah da yarda." Dukkaninmu sai hankalinmu ya karkata ga wasu mala'ikun da muka ga sun zo sun wuce mu da sauri, ɗauke da wata ruhi mai tsananin ƙamshi, inda na shaƙi ƙamshin miskin da ban taɓa shaƙar tamkarsa ba a rayuwata. Na ce wa mala'iku, "Wane ne wannan? Ni dai banda na san cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine ƙarshen annabawa, da na ce wannan ruhin annabi ne, saboda rakiyar mala'iku da na gani sun mata, da ƙamshinta game da yadda suke riƙe da ita cikin girmamawa da karramawa." Sai suka ce, "Wannan ruhin shahidi ne da ya yi shahada a Falasɗin. Ɗazun nan Yahudawa suka kashe shi, yana mai kariya ga addininsa da garinsa. Hakika Allah ya sa yana da yawan ibada, gashi mujahidi." Sai na ce, "Kai cona, ina ma a ce na yi mutuwar shahada ne." Ba a jima ba sai na ga wasu mala'iku ɗauke da wata ruhi abar ƙyama, wani wari mai ɗoyi na tashi daga gare ta. Sai na ce, "Waye wannan?" Sai suka ce, "Wannan mutumin Handusa ne, yana daga cikin masu bautar shanu. Ya mutu ba da jimawa ba bisa tsawa da Allah ya turo musu." Sai na gode Allah bisa ni'imar musulunci. Sai na ce musu, "Wallahi duk yadda na karanta waɗannan abubuwa, ban yi zaton su haka ba." Sai mala'iku suka ce, "Bushararka da alkhairi, amma ka sani al'amarin da ke gabanka mai tsayi ne." Sai na ce ina mai mamaki, "Yaya kenan?" Suka ce, "Duk zaka ga haka, sai dai muna so ka yi kyakkyawan zato ga Ubangijinka." Muka wuce wata jama'a ta mala'iku, muka yi musu sallama, sai suka ce, "Waye wannan?" Sai mala'ikun suka ce, "Wani mutum ne musulmi, ɗazun nan ya yi hatsari, sai Allah ya umarce mu da mu je mu ɗauko ransa daga mala'ikan mutuwa." Sai mala'ikun suka ce, "Lallai Allah mafi ni'ima ne da karamci ga musulmi, domin su alheri ne kuma alheri ne ƙarshensu." Sai na ce wa mala'ikun nan na biyu, "Su waye waɗannan?" Suka ce, "Waɗannan mala'ikun su ne masu gadin sama, kuma su ne masu wurga shahab, ma'ana taurarin da ake jifan aljanu da su, ga shaiɗanu." Sai na ce, "Lallai halittarsu mai girma ce." Sai suka ce, "Ai akwai waɗanda suka fi su." Da muka isa sama ta biyu, nan ma aka buɗe mana har muka isa sama ta bakwai. Sai na ga ita ce mafi girman sammai. Na ga tamkar rafi a gabanmu. Na ga mala'iku sun sunkuyar da kawunansu.
Suka ce, Allahumma innaka anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram. Sai na ji wani firgici na ƙasƙantar da kaina, hawaye na zubo min. Sai Allah ya ce wa mala'iku, ku sanya littafin bawana cikin Illiyin. Illiyin shine rukunin da ake sanya littattafan 'yan aljanna. Allah ka sanya mu cikin shi. Kuma ku mayar da shi zuwa ƙasa, domin daga gare ta na halicce su, kuma cikinta zan mayar da su, kuma daga gare ta zan tashe su wani lokaci na daban. Saboda tsananin firgici, tsoro da farin ciki da murna, ban iya cewa komai ba. Sai na ce, tsarki ya tabbata gare ka, ban bauta maka ba yadda ya kamata. To jama'a, a nan za mu dasa aya cikin wani littafin mai suna Duniyar Mutuwa kashi na biyu. Domin samun kashi na uku, sai ku bi mu a wannan tashar tamu ta Gudun Duniya TV. Ga wayanda suke son sada zumunci da ni, ga group nan na buɗe mai suna Gudun Duniya TV. Sai ku duba link ɗin shi yana nan ta wurin comment, sai ku danna ku shiga. Ubangiji Allah ya haɗa mu aljanna. Mun gode.